Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce ta kama da kuma ci gaba da tsare dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Mr. Godwin Emefiele ne kan zargin yi wa tattalin arzikin ƙasa da kuma tsaro zagon ƙasa ne. Saɓanin raɗe-raɗin da wasu suke yaɗawa na cewa hukumar tana riƙe da shi ne don ya canza fasalin kuɗin ƙasar nan da kuma dangantakarsa da siyasa ta kai tsaye. Hukumar tattarawa da kuma rarraba tattalin arzikin ƙasa ta amince da yi wa shugaban ƙasa da gwamnoni ƙarin albashi da kaso 114. Matakin da ke nuni da cewa da zarar an fara aiwatar da wannan doka, waɗancan zaɓaɓɓu za su rabota da ƙari mai gwaɓi. Masana harkokin siyasa tun daga tushe sun koka da ɗabi'ar nan ta rashin amana a fagen siyasar jihar Jigawa ta da zarar mai mulki ya sauka wani ya hau, kowa sai ya juya masa baya, musamman ma dai waɗanda aka dama da su. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce tana tsare da dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa CBN ne kan zargin laifukan zamba cikin aminci da cin amanar aiki, sai kuma kashe kuɗaɗen al'umma ba bisa ƙa'ida ba da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, sai kuma sauran laifukan da suka shafi yi wa harkokin tsaron ƙasa zagon ƙasa shi ma. A cewar hukumar, wannan dalili ya kore raɗaɗin da wasu ke yaɗawa na cewa hukumar na riƙe da Godwin Emefiele ne kan laifukan da suka danganci ta'addanci ko kuma siyasa tsamo-tsamo da ma maganar canja fasalin takardun kuɗin ƙasar nan a gaɓar zaɓe bisa sahalewa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kazalika ta yi ƙarin hasken cewa sakin dakataccen gwamnan a matsayin beli kamar yadda ya nema a gaban kuliya ta sabo ka iya kawo cikas ga binciken da take yi yanzu kan zarge-zargen da ake masa. Wannan dai wani martani ne kan sukan gwamnatin tarayya da kuma hukumar DSS ɗin biyo bayan ƙarar da Emefiele shigar na cewa jami'an sun hana iyalansa ganinsa sun kuma hana belinsa, matakin da ya ce tamkar keta masa irli ne a matsayinsa na ɗan ƙasa. Idan za a iya tunawa dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ɗauki matakin dakatar da gwamnan babban bankin 'yan kwanaki kaɗan bayan ya karɓi rantsuwa a matsayin sabon shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara, wadda daga baya irin wannan umarni ya faɗa kan shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC. Ana da yi wa waɗannan jami'ai tuhuma ne kan abu kusan iri ɗaya, wato dai maganar kuɗi da saɓawa dokokin ƙasa a ɓangaren aikin ofis, musamman ma dai maganar tattalin arziki da muka jiyo hukumar tattarawa da rarraba tattalin arzikin ƙasar ta ɗauki matakin yin ƙarin albashi ga 'yan siyasa la'akari da yanayin da ta ce ana ciki. Wannan ƙari dai ya shafi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma gwamnoni da 'yan majalisar dokoki da kuma alƙalai da shauran mashawarta da kuma mataimaka na musamman ga 'yan siyasar. Kazalika hukumar ta ƙara da cewa ƙarin ya kai kashi 114 ga kowanne, kamar yadda sashi na 84 da kuma na 124 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya sahale. Shugaban hukumar wadda ya samu wakilcin kwamishinan hukumar Rakiya Tanko Ayuba ta yi kira ga majalisun ƙasar nan 36 domin samun damar aiwatar da ƙarin ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. A cewar sanarwar, wannan yana nufin da zarar an fara aiwatar da wannan doka albashin shugaban ƙasa zai kai kusan naira miliyan 2 a kowane wata. Duk da shi wannan ƙari a cewar hukumar bai danganci maganar alawus alawus ba. Ko da yake dama tuntuni wasu ke ganin ai dama taɓawar ba a maganar albashin 'yan siyasa ba ne illa dai wancan alawus alawus da aka daɗe ana ce ku ce a kai, musamman ma dai ga 'yan majalisar dattawa da kuma na wakilai da ake ganin sun fi kowa caɓawa ta hanyar samun kaso mafi tsoka a kowane wata. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai mu danan jihar Jigawa mu kuma fara da taɓin alli kan yadda lamura ke canzawa a ɗan ƙaramin lokaci ga shugaban da aka ce ya gama mulkin jihar a siyasance da yake fuskantar zaizayar magoya baya zuwa sabon gida ko kuma dai jagoran da aka zaɓa bayan ƙarewar wa'adinsa. Ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai na sane da yadda rawa ta canza aka koma yaban sabuwar gwamnati, wasu ma na ƙari da fito da wasu nau'ukan gazawa ga tsohuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar.
Ire-iren wannan halayya ta na kan doki shine gwani da rashin ba da kariya ga wadda kowa ya buɗi baki a baya shine zai yabawa da kuma faɗin ya kyauta kan komai mai yayi. Hakan ta sa wasu daga cikin 'yan siyasa tun daga tushe irin su Honorable Sale Haya Taki ke nuna takaici kan wannan ɗabi'a ta 'yan siyasa a Jigawa.
Yanzu misali kan haka, kamar da Badar ya wuce, gwamna Badar ya wuce, a gwamna mai girma Dan Modi ya shigo. Yau duk mutane an koma sai a ta ba bata gwamnatin baya, Badar ya yi kaza, Badar ya yi kaza. Amma ba su ne mutanen da Badarin yake ludayi na kai suke tare da shi. Kuma shekara 8 nan duk idan ma Badar ya yi wani laifi, ai sun sani ba wanda ya fito jijjigawa, babu wani mai ilimin da ya fito ya ce abin da ake ba daidai ba, ko yaran mu ba a karatu, ko ba ɗau ma'aikata ba, ko aiki ya lalace ba.
Ito amma honorable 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 honorable, wani fa zai ce kai ma kana cikin wadda aka sha jin kana sukar tsohuwar gwamnatin nan da ta gabata tun ma lokacin ludayin tana kan ɗau.
Saboda haka ya kamata a daina wannan al'ada, a daina wannan al'adar. Yo ai ni yana kai na soka, ni yana kai nake suka shi. Su kun ba wanda taɓa suka yi jijjigawa ne, ni yana kai na soke shi. Ni kuma bani tare da shi. Su kuma wannan mutanen shi ne fa. Wanda suka dama suka sha tare. Ya kamata wanda aka dama aka sha tare da shi, mafi yawanci ma shi ya kawo su. A ce a yanzu an ja layi, shi sabon gwamna an mai addu'a, Ubangiji ya ba shi ikon yi. Ko da an ɗauko wancan zagi, wancan wanda ya wuce laifinsa, sai a ce kada a yi wannan magana. Saboda haka wannan su ne fa shi ya kawo su, tare aka dama da su, tare aka sha da su. Saboda haka abin da yake bani mamaki kenan, dama ba wai yan jiga ba, yan jam'iyyar magana da suke sukar ta bayan kuma su ne wanda aka sha, wanda kuma idan shi ba na yanzu da Modi, the same thing fa za a yi masa. Saboda haka a dai kawai wani al'ada, a dawo wanda ya tafi ya tafi, wanda ya hau a mara masa baya.
Baka ganin sanin juna ɗin yasa waɗanda kake mamakin suna faɗar aibin tsohuwar gwamnatin suke faɗa saboda sun san iya abin da aka yi?
Da me yasa ba su faɗa ba? Ai ni yana kai nake faɗa. To yau daga yau ya kamata abun kunya ne wanda aka yi da shi, wanda yi a wane wane ya kawo shi, bayan ya tafi kuma a zo ana soke soke. Shi kuma sabon gwamnan shi ma ai ya kamata kai hatara, duk wanda zai zo ya soke ba kai ma an ka tafi fata ba, wannan ba al'adar kirki bace ba.
Honorable Sale Haya Taki kenan. Daga wannan sai mu je ga kalaman Mahadi Gurgun da Musa wadda ke ganin biken masu roƙawa iyayen gidansu mukamai a siyasance. Bayan idan an yi bincike ko da akwatinsu ba sa iya ci a ranar zaɓe, wadda daga bisani ya bige da maganar ayyukan da suka shafi mutane.
Yanzu 'yan siyasar mu da suke higa media su ce wane hi ne a Dutse, wane hi ne waye, wane shi ne waye, kuma ba sa cin akwatunan su. Abinda zaka duba ɗaya, hanyar nan da ta kama daga Karko ta tafi Dilake ta tafi garin Maratai, hanya ce nan wanda iyayenmu da kakannu suka daɗe a wani hanya, hanya ce wacce jama'a suke da ita. Mai girma gwamna, ka tsaya ka duba wannan hanyar da ta kama daga Kargo ta tafi garin Dilake ta tafi garin Maratai, suna buƙatar hanya. Mai girma gwamna, sun kawo kuka wajen Ambassador Usman Ino Dutse. Mu kuma a madadin hadimai na Ambassador Usman Ino Dutse, mai girma gwamna, muka zo za mu faɗi wannan hanyar. Duk lokacin da Allah ya ba da dama ya ba da iko, mai girma gwamna, ka tuba ka je ka tura a duba a ga wannan hanya mai yake damun su matsala.
To amma ba gani kamar yanzu aka fara gwamnatin, watakila za a iya cewa kun yi gaggawa?
Bannan dora da garin Kudai, hanya ce ta kara daga Kudai ta tafi garin Sakwai. Talakawa ne a wannan hanya, hanya suke nema, su ma sun kawo kuka wajen Honorable Ambassador Usman Ino Dutse. Na giya ma mu hadimai ne a ƙarƙashin Ambassador Usman Ino Dutse, duk abin da talakan Dutse yake so shi muke so. Ka je ka ƙara neman suturarta, Ambassador Usman Ino Dutse ya riga da ya maka nisa. Kamar tafiya ce daga nan zuwa Kaduna, ka je Zaria, to me zaka jira? Mutumin da yake Kano zai biyo ka bayan. Sannan akwai hanya wacce ta kama daga garin Yar Gaba ta tafi gaban Duru, nan mazaɓa ce babba, ta tafi Kwanar Fado, nan ma mai girma gwamna ka je ka duba wannan hanyoyi da suke faruwa, dan Allah ka taimaka ka je ga wannan talaka. Sannan daga Garu abin da ya zo Katangare, ya zo garin Allah Dabu, ya zo garin Fagoji, nan ma hanya ce kwalbata yana ba mu problem. Daga ƙarshe zan giya maka honorable ambassador,
Amma ya kamata a yi ku tsaya ku ga kamun ludan gwamnatin, watakila duk waɗannan hanyoyin da kake magana zai yi su.
mu mun gama magana, wannan sako da na ba da ya riga da ya tafi. Ambassador Usman Ino Dutse mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai son taimakon al'umma. Yanzu ka duba yanda sojojin nan za su tafi wanda aka ɗiba ɗin nan, yanda ya jajirce ya tsaya yadda ya tura mutum biyar a ciki. Immigration ɗin nan da ana screening, ka giya mun wane ne shugaban karamar hukuma wanda ya je ya tsaya a wannan guri a Dutse, ko kuma wani haddimi wanda ya tsaya a gurin? Babu wani dan siyasa cikakke a Dutse local government irin Ambassador Usman Ino Dutse.
Mahadi Gurgun da Musa Katangara kenan. Ba mamaki makamancin wannan matsaloli na Maliya Mai Nama ya yi duba kan harkokin ilimi da kasuwanci a wannan alƙariya, kamar yadda za ku ji inda ya dosa.
Jam'iyyar APC ta gaza domin akwai makaranta Unity Wanda yake akwai ta a Gumel, akwai ta a Jahun. Yau jam'iyyar APC ta janye wannan makarantu tallafi, wanda yake yau idan kana da ɗa a wannan makarantar an ƙudura niyya sai ka biya kuɗin karatunsa ₦100,000, wanda yake a jam'iyyar PDP babu wannan abun.
Kai kana makarantar ne ko kuma kana da ɗa da yake a makarantar?
Ai mu ne wakilan al'umma, mu ne hedin al'umma.
Kana da masaniya?
A yanzu haka sai ka biya kuɗin ciyarwarsa ₦30,000. Lokacin da Sule Lamido ya gwamna kyauta ne, ana yanka musu shanu kaman guda biyu. Saboda haka APC ta gaza, ba za ta iya ba. Kaga ta nan ma jam'iyyar APC ta rusa ilimi, ta rusa lafiya.
Amma ba za a yi cewa hamayya ce ta sa kuke ta sukar gwamnatin nan ba, duk da a gefe guda kuma ana ganin tana ƙoƙari ta wasu fannin?
Saboda haka yau ka duba a birnin Dutse, sabuwar kasuwa, an zo an maida kasuwar Dutse fuloti, an maida ita gona, ana nan ana yankawa. Za ka zo ka tarar da mutum ya ɗauko igiya iya auna iya yanka. Saboda haka Muna haskawa sabon gwamna ne domin ya je sabuwar kasuwa ya duba kisan gillar da ake 'yan kasuwar Dutse, kuma an auna ma ba su ake siyarwa ba.
Amma kai kana kasuwar ne?
Yanzu idan ka je mahauta gurin 'yan saran ƙahi da 'yan babbaka, ana nan an mana fin ƙarfi an ƙwace. Saboda haka muna kiran gwamna a zo a taimake, za mu zo da gudunmuwar mu a taimaka mana.
Amma tun ana cewar siyarwa ake, ka sani ko a hukumance ake sayarwa, su waɗanda suke wajen ne suka kasa siya?
Wannan kasuwa da nake ga gwamnatin baya ce ta bai 'yan kasuwa saboda gurinsu da aka tahe su daga nan cikin gari. Saboda haka dole ne a bar musu kayan su mu mahauta. Talakawa muna haska musu, muna da mutane irin su Ɗahir Madaki Katuka Sabon Rep, muna da Zanna mai local gamman bakwai. Saboda haka waɗannan 'ya'ya ne na Sule Lamido 'ya'yan halar. Muna so a fito a gaya mana abin da aka bari a gwamnatin Jigawa. Idan ma bashi aka bar gwamnatin Jigawa, mai girma gwamna ka fito ka faɗa. Saboda haƙƙi ne na 'yan Jigawa, domin 'yan Jigawa haka suke buƙata a hoto a bayyana gaskiya. In ma ebewa aka yi aka gudu, ka hoto ka gaya mana gaskiya.
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP kenan. Yanzu kuwa sai sakatariyar mulki ta karamar hukumar Dutse gurin bikin mika takardun naɗin mukaman manyan mataimaka da ƙanana a ɓangarori daban-daban don ci gaban wannan karamar hukuma, wadda Honorable Bala Usman Chama ya yi ga mutane kimanin 35. Bayan karantawa da kuma mika takardu ga waɗancan mutane 35 ne muka jiyo shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Alhaji Yakubu Ibrahim Sakwaya na mai bayyana jin daɗi da wannan naɗi da aka yi wa 'yan siyasa.
Irin wannan abin basira ce Allah ya mana zaɓi da ci gaba. Idan Allah ya hige mana gaba kuma a cikin ikonsa ya zama shugaban da zai yi ya daɗe wataƙila sai ya gaji ma ya bai wani. Domin idan ka duba wannan salon abin da aka yi shi, wani abu ne wannan Allah ya bashi basira da tunaninsa da iliminsa, ya bashi wannan basira ya tsara haka. To su kuma jama'ar da aka yi wa haka ɗin, ‘yan ƙaramar hukumar Dutse ne. Kuma idan suka duba abin da ba a yi ba ne baya Allah ya yi shi yanzu. To idan wannan abin ya yi nisa kuma ba a san iya abin da zai yi ba. Don haka babu abin da za mu yi masa ya irin mu yi masa godiya ga wannan Allah ya sa da rabansa a cikin wannan abin. Wannan kuma Allah bai sa da rabansa ba, idan ya yi haƙuri wataƙila bai san za a sa shi ba aka sa shi. To bai san abin da zai tsinta ba ma ko ya tsinci matsayin da ya fi wannan zuwa gaba. To abin da za mu ƙara shugaban hukuma tare da makarrabansa mu kenan, sai mu ƙara yi wa Allah godiya da ya mana zaɓi ya mana na kirki. Idan ka samu uba za ka tafi kasuwa kai adanka. Idan ka samu kuskuren uba haka in kai ka kasuwar ma za a riƙa nuna ka ko me za a riƙa gaya ma. To yanzu mun tabbata in dai za a gaya mana mai daɗi za a gaya mana. Ko maƙiyi ne zai faɗa, wallahi ko ya faɗi mummunar ƙarya yake, ba zai iya fitowa da zancen sarari ba.
Shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse Alhaji Yakubu Ibrahim Sakwaya kenan. Bayan kammala jawabin nasa ne sai shugaban karamar hukumar Dutse Honorable Bala Usman Chamo ke yi wa waɗannan mutane da suka rabautu da waɗannan mukamai tsokaci kan dalilan da ya zaburar da su aka ba su waɗannan mukaman.
Kamar yadda kowa ya sani, ko kuma da yawa daga cikin wanda Allah ya sa wannan mukami ya zo wurinsu, an sanar da su kuma mun tattauna mun ga abin da ya kamata. Shawara ba ta yawa, saboda haka muka ga cewa ya kamata akwai mutane da yawa da wayansu suke ganin kamar duk da abin da suke da shi da za su bayar na shawara, amma suna jin nauyin su zo kai tsaye saboda suna ganin ba su da wata dama a hukumance dan kar a ce sun yi katsalandan. Duk da lokacin da muka samu mukan ce duk wani ɗan ƙaramar hukumar Dutse zai iya zuwa ya ba mu shawara, amma akwai wanda da su aka yi faɗi tashi, da su aka zagaye aka yi abubuwan nan da yawa. To ko wani abu ya taso a wannan wuraren akan kira su ta waya a ce ya ake ciki. To kuma sai ga da yawa daga cikin su wani labarin kafin a ce sun zo ko sun ba da shawara suna jin nauyi. Sai muka ce to ya kamata mu duba wanda muka yi wannan wahala da su a cikin jam'iyya, mu dan ɗebi wayansu daga cikin su a matsayin wakilci don ya kasance su baiwa shugabanci shawara na duk abin da za a yi. Sanin kanku ne akwai kansiloli zaɓaɓɓu, Akwai advisors, akwai supervisory councilors. Dukkaninsu wayannan masu hidima ne ga 'yan karamar hukumar Dutse. Kawai bambancin ofis ne, amma ba bambancin aiki ba. Bambancin aikin kawai wanda za a samu shine zababbun kansiloli wanda suke shiga can ba su yi doka. Amma gundarin abin shine hidima ga karamar hukumar Dutse. So abin da zan kira gare ku, wayanda suka samu wannan dama, su ma wannan dama suke da ita ta ba da shawara don a ciyar da karamar hukumar Dutse gaba. Kuma daga wannan lokaci ku wakilai ne na karamar hukumar Dutse. Duk abin da za ku yi, ku tabbatar cewa kuna da wani nauyi a matsayin wakilcin karamar hukumar Dutse kuke, saboda an baku wannan dama. So kiran da zan yi, da Allah da Annabi, sai an duba yanayin kalamai da za a yi, ko da na siyasa ne, da mu'amala da za a yi, domin kana wakiltar al'ummar karamar hukumar Dutse ne matuƙar ka karɓi wannan abu da aka baka na ba da shawarwari.
Honorable Bala Usman Chamo, shugaban karamar hukumar Dutse kenan. Bayan kammala waɗannan jawabai ne sai ɗaya daga cikin mutane 35 ɗin da suka rabauta da waɗannan mukamai, Honorable Umar Bili Zai, ya yi jawabin godiya a madadin saura.
A madadin waɗanda aka ba wannan matsayi, muna miƙa godiyarmu mara iyaka uwar jam'iyya ta ƙaramar hukumar Dutse ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yakubu Sakwaya tare da sauran ESCO. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan abu ya yiwu ne sakamakon jajircewarku da shawarwarinku da kuka ba da. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To mu ɓangarenmu wanda aka ba wannan matsayi, na dawo ta ɓarinmu, ‘yan uwana, wannan abu abu ne mai mahimmanci, kuma ba mu kaɗai ba ne a ƙaramar hukumar Dutse. Muna da yawa 'yan jam'iyyar APC. Aka zaƙulo mu daga lungu da saƙo, aka ba mu wannan aiki. To magana ta gaskiya, wannan abu mu ɗauke da mahimmanci, kuma na yi imanin a ƙaramar hukumar Dutse daga lokacin da aka ƙirƙiro ta an yi ciyamomi kala-kala kuma sun gabata. Ba na jin an samu wani shugaban ƙaramar hukuma da ya irin wannan tunanin na zaƙulo 'yan siyasa mutum har 35 a naɗa su cewa su ba da gudunmawarsu na yadda za a yi a ciyar da ƙaramar hukumar Dutse gaba. To wannan abu abin alfahari ne a wurinmu, kuma ba za mu taɓa mantawa da wannan mulki na Honorable Bala Usman Chamo ba.
Honorable Umar Bili Zai kenan. Kuda shi ma Ismail Bobo Sakwaya, waɗancan naɗe-naɗe da aka yi ne ta zaburo shi zuwa wannan fili don yi wa shugaban ƙaramar hukumar godiya, musamman ma dai na wasu daga cikin masu magana a kafafen yaɗa labarai da aka naɗa, irin su Bello Garba Aliyu da kuma Hassan Ya'u Sakwaya, sai mai kifi Hamma Yayi. Matakin da Bobo Sakwayan ke cewa an yi abin da ya kamata.
Godiyarmu da bangajiyarmu ga dukkanin ɗaukakin al'ummar da suka rako jami'an da aka ba wa ainihin kujeru na SA a karamar hukuma, wadda mai girma shugaban karamar hukumar Dutse ya sahale musu. Kuma da wannan nake daɗa miƙa godiya ga shi kansa mai girma shugaban karamar hukumar Dutse don hangen da ya yi na zaƙulo waɗannan bayan Allah, musamman ma 'yan uwana 'yan midiya. In ka ɗauki Hassan Ya'u da Bello Wali Garu da aka ɗauke su aka danka su a wannan, aka ba su wannan position, to confirm Bala Chamo ya tabbatar da 'yan midiya suna da amfani, kuma zai yi tafiya da 'yan midiya. Kuma alfarma Annabi da Alkur'ani, za mu ci gaba da ba karamar hukumar Dutse goyon baya domin daɗa samun roman demokaradiyya.
Kasu dan an ba mutanen ku ne dama yasa kake wannan.
A confirm, dan an ba mutanenmu ne. Idan ba a yi da kai ba, me za ka zo ka ce? Amma in an yi da kai ka ji daɗi, in ba a yi da kai ba ma ka ji daɗi, amma daɗin bai kai kamar yadda aka yi da kai ba. Saboda haka an yi da ni, an yi da mutanen rediyo, an yi da mutanen midiya. Saboda haka dole na gimar godiya na jinjimamar, kuma na gaya wa 'yan midiya su miƙe tsaye fafur, aikata ya hata, a ci gaba da aiki, a ci gaba da awareness na jama'a domin siyasar mu ta ɗore, don jin daɗin roman demokuraɗiyya. Mu ci gaba da goya wa iyayen gidanmu baya inda su kai ga nasara, alfarma Annabi.
Ismail Babo Sakwaya kenan. Daga wannan sai mu leƙa gurin ziyarar da al'ummar garin Katangar Lafiya suka kai wa tsohon wakilin Dutse a zauren majalisar dokoki, Honorable Musa Sule, da yi masa godiya kan ayyuka har kashi uku da ya yi, kamar yadda Kwamarar Kamiso ke bayyanawa.
A Honorable, alhamdulillahi, wannan tsohon mulki nasa da ya Ubangiji ya bashi dama ya yi mana abubuwa na alkhairi, ya gina mana masallaci, ya kuma zo ya tona mana famfo, yanzu kuma ya gina mana islamiyya. Saboda haka muka zo muka yi masa munna kuma muka yi mai jajjabi bisa wannan zaɓe da aka yi, ya kammala mulkinsa lafiya. Allah Ubangiji ya fullo masa da kujera Ta alkhairi fiye da wacce ya rasa.
Saboda kun ji daɗin mulkin sa?
A mun ji daɗi gaskiya, tunda a lokacin sa ne aka san ɗan majalisa yana da wani ɓangaren abubuwan da za a samu a ɓangaren talakawa daga mulkinsa zuwa ƙasa. Insha Allah ga kuma mun samu masallaci, mun samu famfo, mun samu islamiyya wacce za a koyar da mu da yaran mu. Alhamdulillah. Saboda haka muke roƙo da Allah ya taimaka mana wannan gwamnati sabuwa a daure da Allah Katanga Lafiya. Muna buƙatar abubuwa na more rayuwa, ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da hanya, a taimaka mana.
Bayan kammala wannan jawabi ne sai Honorable Musa Sule Dutsen ya fara nasa tsokaci da yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Dutse godiya kan damar da suka bashi, kamar da za ku je inda ya dosa.
To duk mutumin da ya kai wani matsayi yake ta wannan tunanin, kuma ya bari, kuma yake godewa Allah, kuma ni ya godewa Allah ka zama mun dole. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina cika baki a Dutse. Mutumin Dutse na bi na bashi, mutumin Dutse ya nuna kishi a kaina.
Muna nuna.
A gwamnatin da kullum ina godewa Allah, na yi mulki na gama, ba wanda ya ce in yi wani shari ko in koyi bayan ai shari ko ai zalunci, sai dai in ce masa karka da aka mun tsari a tsarin ka waje na abin ba zai kyau ranke da. To ko haka na tsaya ni na godewa Allah. Ka san komai Allah yana bincike, amma an ce in za ka aure ka bincike. Babban al'amari ne ka nemo wa ɗanka uwa ta gari.
Wannan gaskiya ne.
Kuma akwai abubuwa da suke faruwa suka faru. Zan yi program kyakkyawa a rediyo, kuma zan faɗi, zan beri biri, zan faɗi biri har wutsiyarsa. To domin kar mu ƙara sa kan masu cikin bala'i, duk wanda ka zaba duniya shi kawai alfarma. Duk girman kan mutum a duniya in ka zaɓe kai kuma alfarma. Kuma wallahi mun yi sa'a, duk da kuke tsammanin an yi sa'a, an yi sa'a. Tunda nake ganin gwamna, wallahi ban taɓa ganin gwamnan kaman wannan ba. Kuma ba wai dai ba ni kawai ba, ba na kawai wallahi. To ita rayuwa mutunci kake duba kanka. Idan mutunci ba zai baka ba, ba mutunci ba zai baka ba. Mun fi shekara 5 muna saka wani abu washi Dutse Great Water Works a budget. Mun fi shekara 5 muna saka, kullum sai a ibi kuɗin. Da haka Allah ji sarki mai Allah gafara sarki da haka yi mutu. To Musa, dan me za a kance Allah taimaki sarki za a yi in Allah ya mutum ai da ransa ake ce mutum mutum ce masa ba ka samu ba. Da ya zo garin bai ga garin ne koma ba. Wallahi sai ya sa dariya. Da garin ya koma ba yanzu. Inda garin nan ya koma sai ya bata. Har da rubu ya kiransa a Sokoro, Abuja. Mu dai mun gode wa mutanen Dutse, kuma kamar da ya ce malam ya ce muna neman addu'ar ku. Allah ya ba mu abin da zai mana alheri. Idan zan samu abin da zai raba mutum Dutse, kada Allah ya bani. Koma ga Allah, dama in ka samu shugabanni fajirai, in kana so kai maganin su, ka koma ga Allah. Wannan gwamnatin ba, wannan gwamnatin daban take. Wannan gwamnatin daban yake. Wannan sifikan da aka yi sabo daban yake.
Alhamdulillah.
Kada ta yana majalisa. Ka sa majalisa idan kana so kai magana, magana ta ka tayi kai a goya maka ba. Sau uku ina ta ina magana ne sai kai sai dai ne kai kamar dan iska. Allah kuma ya gani, amma wanda suka yi mu haka Allah ya maganin su. Na gama lafiya. Ina jin daɗi yanzu. Sun je ko'ina. To Allah wannan yara da muka islamiyya, Allah kare mu ya kare su ya kare mana addinin mu.
Amin.
Allah haɗa kawunan mu. Kuma rayuwa kowa mai laifi ne, duk mu masu laifi ne, mun ga yafe wa juna. To Allah mun ga yafe wa juna, mun yafe wa juna ne za a samu mutumin arziki. Kai kuma ya zama ɗaya. Kamar a Madobar za a yi kansila, an kuna son ɗan garin ku ya zama kansila, sai duk garin ku ku yafe wa juna sai ku fitar guda ɗaya.
Tsohon wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Musa Sule Dutse ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai dai da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.